Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar kula da jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, da ta rage kuɗin da za a biya don aikin hajjin bana. Tinubu ya ba hukumar wa'adin kwanaki 2 don ta fito da sabon farashin. Mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, shine ya bayyana hakan a wata ganawa da ya yi da shugabannin hukumar a fadar gwamnati da ke Abuja a ranar Litinin. A nan kuma, Majalisar Wakilai ta fara nazari kan tasirin amfani da kuɗin intanet da tsarin POS a Najeriya. Kakakin majalisar, wato Honorable Tajudeen Abbas, ya ƙaddamar da kwamitin wucin gadi domin bincikar tsarin tattalin arziki, tsaro da kuma tattare-tattare na waɗannan fasahohi. Abbas ya ce matakin na da mahimmanci saboda yawaitar damfara, laifukan yanar gizo da cin zarafin masu amfani da kuɗin zamani. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya ce jami'an tsaronsa sun hana wani shiri da aka kulla don dasa bama-bamai a ofishin jakadancin Amurka da ke Caracas. Ya ce an shirya hakan ne don a ƙara rikici tsakanin ƙasarsa da kuma Amurka. A wasanni kuma, ƙungiyar Atletico Madrid ta naɗa Matthew a matsayin sabon daraktan kula da harkokin ƙwallon ƙafa na maza a club ɗin. Matthew ya bar Barcelona ne a shekara ta 2023. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.